Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. To fa, labari da ɗumi-ɗuminsa. Adam A. Zango ya sake aure a ƙasar Nijar. Sai dai kuma akwai wani gagarumin asiri da ya tonu a kan batun auren nasa, da kuma yadda mutane da yawa a halin yanzu suke bayyana cewa rabuwar aurensa da matarsa, wato Maimuna, wadda ya saka a kwanan nan, matsin lamba ne tsakanin danginsa, kamar yadda a yanzu haka wannan lamari ya haifar da cece-kuce. Labarin auren nasa ya sa mutane da yawa suna ganin cewa tabbas bai kamata a ce iyaye su ringa ba wa Adam A. Zango aure ba, domin kuwa yana aura yake saki. A halin yanzu ku biyo mu har ƙarshen wannan rahoto domin za mu kawo muku cikakken labari dangane da batun auren da Adam A. Zango ya sake, inda ake tunanin cewa Mama ya aura, wadda ake tunanin cewa ita ce ta asirce shi tun lokacin da ya mata waƙa ya sa yake sake-saken aure. To a yanzu haka za mu kawo muku cikakkun labaran, ku saurara. Amma kafin nan muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Labari da ɗumi-ɗuminsa daga masana'antar Kannywood akan abin da yake faruwa a halin yanzu da Adam A. Zango. Sai dai mutane da yawa suna zagi akan Adam A. Zango akan auri sakin da yake. Mutane da yawa suna ganin cewa yana sane yake wannan auri sakin, ba don komai ba illa ya san cewa za a ƙara ba shi wata matar. Hakan ne yasa yake auren mace sake ta a lokacin da ya ga dama. Wasu kuma da yawa suna ganin cewa ƙaddararsa ce a haka. Wasu kuma da yawa suna ganin cewa duk da ƙaddarar, amma kuma shi ma yana sa kansa a haka. Bayan rabuwar da ya yi da matarsa wadda ake tunanin cewa ba zai taɓa rabuwa da ita ba, wato Maimuna, mutane da yawa sun yi mamaki, domin kuwa sun ji labarin ƙara auren nasa a jiya Juma'a. Sai dai kuma wasu da yawa ba su san wa Adam A. Zangon ya aura ba, to wata ce a ƙasar Jamhuriyar Nijar. Ga wannan cikakken labarin ka saurara ka ji daga bakin wani daga cikin makusancin Adam A. Zangon akan auren nasa. Amma muna ƙara tuna maka, idan har baka danna mana subscribing ba dai, ka daure ka danna. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakken jawabin, ka saurara ka ji abin da ya faru akan auren nasa.
An ɗaura wannan aure ne a Niamey, Nijar kenan.
Na san masu sauraron mu za su so su ji yaya sunan matar da ya aura.
To, sunanta da ba zan iya faɗa ba, amma zan iya faɗa musu inkiyar da iyayen da suke kiranta da shi. Shine Mama.
Ko ita ce maman da ya taɓa yi mata waƙa a baya?
Ni sunana Ibrahim Aminu, wanda aka fi sani da Kaula Hafina.
To, Kaula Hafina, ka yi wallafa cewa an ɗaura auren jarumi Adam A. Zango a shafinka. Kai wani irin ƙarin haske za ka yi wa masu sauraro dangane da cewa shi Adam A. Zango ya yi aure?
Wannan magana tabbas ne, jiya Juma'a Allah Subhanahu wata'ala ya amince da ƙara bambajewa da amaryarsa. Yanzu haka an ɗaura wannan aure ne a Niamey, Nijar kenan.
A yanzu haka kun dawo Najeriya ko dai kuna kan hanya?
Ba mu da Najeriya ba, muna Niamey, za dai mu dawo sai zuwa gobe insha Allah.
Kamar nawa ne sadakin ɗaurin aure da aka ce an yi a wannan karan?
Eh, ai su ka'ida ce da Niamey ɗin gaba ɗayanta. Jaka 50 shine ka'idar sadakin garinsu. Su garinsu yana da tsari na ka'idar sadaki. Ba za ka rage ba, ba za ka ƙara ba. Su ka'ida suka yi, ba wani wancan daban wancan daban, a tuka ɗaya gaba ɗaya ka'ida su ce haka.
Jaka 50 ya kama kamar nawa kenan?
Eh, jiya shiga guda kwana 3 abinda ake canji 2,450, kamar jaka 50 ɗin zai iya kaiwa wajen 120,000.
To, kamar an yi gwaji ne kafin yin wannan auren, kamar yadda a baya ya ce a aurensa da ya mutu ba a yi gwaji ba?
Ai akwai abubuwan da duk ba buƙatar a dinga tallata su a social media, ba shi da amfani, domin manzala wannan ba mun bayyana ne saboda koyi da sunnar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da cewa da yayi a ɓoye nema a bayyana samu.
To, kamar shi Adam A. Zangon, kuna tare da shi ne ko za a iya magana da shi kai tsaye?
Ai yayi sha Allahu ba abin da zai ƙara cewa akan magana da sabgar aurensa in Allah ya yarda. Kowane ɗan adam yana da privacy na rayuwarsa. So bai kamata shi kuma a ce komai nasa yana trend a social media, musamman abin da ya shafi halinsa, sirrinsa ne.
Na san masu sauraron mu za su so su ji yaya sunan matar da ya aura.
To, sunanta da ba zan iya faɗa ba, amma zan iya faɗa musu inkiyar da iyayenta suke kiranta da shi shine Mama.
Ko ita ce maman da ya taɓa yi mata waƙa a baya?
To, wannan kuma sai in da ka samu damar hira da shi ya maka wannan amsa.
To, muna godiya da ka bamu dama har muka yi wannan tattaunawa da kai a makusanci ga Adam A. Zango.
To mai sauraro, kamar yadda yanzu haka ka tsaya ka saurari wannan labari tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda wannan al'amari ya kasance a halin yanzu akan batun auren Adam A. Zangon da aka yi, wanda wasu da yawa suna ganin cewa tabbas a yanzu haka wannan aure da ya in Allah ya yarda ba zai saki matar tasa ba. Sai dai kuma wasu da yawa suna ganin cewa wannan aure da ya fa to zai ƙara fito da matar tasa, wato kuma ya ƙara sakinta, domin kuwa ba wannan ne karo na farko ba da ya bayyana cewa insha Allahu ba zai saki matar tasa ba, sai kuma kaga cewa ya sake ta. Wasu da yawa suna ganin cewa tabbas a yanzu haka idan har aka daina ba wa Adam A. Zango auren mace, to tabbas zai san darajar mace ya daina sakinta, kamar yadda wasu da yawa suke bayyana haka. Wasu kuma da yawa suna ganin cewa tabbas ko ba a ba wa Adam A. Zango aure ba, dole za a samu iyayen da za su ba shi aure. To kuma ƙara a ba shi auren ma kada ya je ya faɗa a wani hali wanda ba a so, domin kuwa ka san cewa in dai namiji ya cika namiji, idan bai aure ba tabbas zai iya aikata abin da bai dace ba. To kaga kuwa ƙara a ba shi auren ya je ya ta ci gaba da auren sakin nasa. A halin yanzu mai sauraro, wacce fata za ka yi wa Adam A. Zango dangane da wannan al'amari da yake faruwa a halin yanzu da shi? Domin ko wasu da yawa suna tunanin cewa asiri aka yi masa har ta kai take kawowa yana sakin matansa, da zarar ya aure su ba sa shekaru a tare. Wasu kuma da yawa suna ganin cewa tabbas a yanzu haka babu wani asiri, kawai dai shi ya sa wa kansa ne haka yake sakin mata a lokacin da ya ga dama, kuma yake aure a lokacin da ya ga dama. A halin yanzu mu dai babu abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya ba su zaman lafiya tare da matar tasa, kuma Allah ya sa ita ce ƙarshen matarsa a halin yanzu ba tare da ya ƙara auren wata mata ba. Domin a halin yanzu tabbas ya kamata a ce mutane su ringa saka shi a cikin addu'a, domin shi shi kaɗai a halin yanzu ya auri wajen mata bakwai, ko kuma mu ce wannan ce ta bakwai. Kaga kuwa dole a sa shi a addu'a akan wannan lamari nasa, domin kuwa dole a ce da sa hannu a jiki. Muna fatan Allah ya sa wannan ita ce matarsa ta ƙarshe, amin summa amin. Mu dai halin yanzu mai sauraro nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Me za ka iya cewa dangane da yadda ka saurari wannan labarai a halin yanzu? Mu da yanzu haka mai sauraro nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sadakar ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar like. Ta haka ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode.